Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai kullum, sunana Abida Adam, wacce ta kasance mai gabatar muku da shirin nan namu mai farin jini. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu domin sauraron wani kalan maudu'i muka taho muku da shi a yau. Na gode. To, maudu'in nawa na yau ba komai bane face tarbiyya, ko ba zan ce ba komai ba, abu ne mai muhimmanci, wato babban abu ne wanda aka fi sani da tarbiyya. Kowa dai ya san tarbiyya. In aka ce mutum na da tarbiyya, kowa ya san wani kalan ɗauka ake mishi. To, da farko dai za mu so mu ji yaya kalmar take. Ita kalmar tarbiyya dai da farko kalma ce ararriya daga wurin Larabawa wanda Hausawa suka hausantar da shi zuwa tarbiyya, wanda kuma yake da ma'anoni, yake da fa'idoji, yake da alfanu, wanda kuma ake ƙoƙari kowa yake son a dinga dangana shi da wannan kalma. Ba kamar wani kalman can da mutane ba sa son a dangana su da shi ba. Kalmar tarbiyya kowa yana son ya dangana shi da shi. Tarbiyya tana gina cikakken mutum wanda zai amfani al'umma, ya amfani kansa, ya amfani ƴan gidansa, ya amfani ƙasa kuma da al'umman duniya baki ɗaya. Kuma ita tarbiyya tana alfanun mutum ne nan gida biyu, da duniya da lahira. Tana ƙara wa mutum mutuntaka, tana ƙara wa mutum mutuntaka da kuma samun kyakkyawan mu'amalan tarayya da mutane. Ita kalmar tarbiyya kenan. Wato idan baka da tarbiyya dai babu wanda zai mu'amalance ka, babu wanda kuma zai so ɗan shi ya mu'amalance ka, babu wanda zai so ya mu'amalanci ɗanka, ko babu wanda zai so ya mu'amalance ki. Ya kai ɗan uwana, ƴar uwata, babana, mamana, yayana, ƙanina, ƙanwata, yayata, mu ƙoƙari ya zamana a ce mun kasance mu masu tarbiyya ne nan. Dan fa yanzu a rayuwar nan in baka da tarbiyya, wallahi ko ƙawance ba za a so a dinga yi da kai ba. Zaki ga in kin je gidan yarinya ko kin je gidan ƙawarki, kiga iyayenta alamun ba sa son tayi mu'amala da ke saboda wannan ɗabi'ar naki da ba sa so, bi ma'ana baki da tarbiyya. Kuma tarbiyya yana da reshina kala-kala, wato na farko akwai kunya, akwai ɗa'a da kuma ganin girman na gaba, wanda kuma duka idan kika rasa ɗaya cikin ukun nan kin faɗi, baki da shi. And kuma manufar tarbiyya tana da manufa mai mahimmanci wanda shine yake okay, manufar tarbiyya, tarbiyya tana da manufa mai mahimmanci wanda yake samar da mutum jajirtacce, jarumi kuma tsayayyen mutum, mutumin kirki wanda kowa ya amince da shi a ko'ina kuma ana iya bada shaidan shi. Kuma duk wani abun da ya faɗa za ku ga mutane sun yi marhaban da shi. To don Allah idan Annabi, idan iyaye ba su bada tarbiyya ba, yaya kenan ake tunani? Dan tarbiyyan nan daga wuri ɗaya ake samun shi. Babu inda ake samun tarbiyya sama da gida. In ya wuce gida sai kuma a ce makaranta, wala mamadiyya ko boko. Babu inda ake samun tarbiyya sama da gida. In wani wuri ya biyo shi sai makaranta, mamadiyya ko boko, sai kuma wa'inda mutane kake zaune da su, wa'inda ake zaune da su, yana nufin kamar unguwa. Shi yasa yake da kyau a zaɓi unguwan da za a zauna. Kafin ka zauna a wuri kayi tunanin ba wai zan je in zauna don sauƙin shi ba, a'a, yaya rayuwan abun da zaka haifa nan gaba, ko yaya rayuwan ƴaƴanka da ka dawo da su wuri, ko yaya rayuwan ƴaƴanki. Abin da ya kamata iyayen mu su yi tunani kenan. Domin fa shi tarbiyyan nan babban ginshiƙi ne nan na rayuwa, wanda kuma idan baka da shi ka ɓaras. Baka da wani muhimmanci, baka da wani daraja, baka da kima a idon mutane. Kawai kallon da kake wa mutane, kallon kana kallon mutane kai ma ana maka kallon da bai kamata ba. Wanda kuma hakan kamar ma mu ƴan uwana mata da zamani ya kai yanzu, zaki ga wani abun da mace za ta yi ba lallai ne namiji zai yi shi ba. Wani abun da mace za ta yi, kai da kanka da kake nan a matsayin namiji, sai kaga kai kake jin kunya. Ko wani abun da namiji zai yi kaga abu ne nan na Allah wadai, amma shi kuma ko a jikin shi. Akwai kalman da Hausawa suke amfani da shi na faɗin cewa ai mace ce da kunya ba namiji ba, namiji bai da kunya. Ina? Babu tarbiyya, akwai kunya a cikin tarbiyya. Kuma addinin Musulunci ya koyar da mu kunya, kuma addinin Musulunci ya koyar da mu tarbiyya. To idan babu tarbiyya, yana nufin kenan in babu kunya babu tarbiyya.
Duk wani zancen da zaka ji ana namiji ne nan ke namiji ba a san shi da kunya ba, namiji mace ne ke da kunya ba namiji ba. Wannan maganan gaskiya maganar Hausawa ne nan, maganan nan ba haka take ba. In za mu gyara, muyi ƙoƙari mu gyara shi tun wuri, tun gini tun zane. Dan fa kullum kana girma, kana haihuwa, rayuwa yana ƙara canzawa. Abunda baka gyara shi yanzu ba, in ya zo ya kai wani lokacin sai kaga ya riga ya zama ƙeya, ya zama baya, babu daman ka dawo ka gyara shi, kuma kaji kana da na sanin me yasa kayi haka. To don Allah tun sanda muke da dama ƴan uwana muyi ƙoƙari mu gyara shi. A sannan kuma tarbiyya yana shafan mu'amalantar mu na mutane, kamar yadda nace mu'amala da mutane. Mu'amala da mutane ba wai iya mutanen unguwa ba. In kuka zo kuka yi aure, idan babu tarbiyya kafin auren, bayan daga bisani kuma aka zo aka yi aure. An zo an yi aure ga rashin tarbiyya. Na farko in ka auri macen da bata da tarbiyya, tarbiyyan ƴaƴanka ne nan babu, sai ikon Allah. Idan ka auri mace bata da tarbiyya, to ƴaƴanka ne ba su da tarbiyya. Haka ke ma idan kika auri namijin da bai da tarbiyya ko bai da ɗa'a, ƴaƴanki za su taso in dai sun zama sun ma wani babbar rashin kunya a waje, zai zamana babu dama a tsawatar da su. Dan in akwai tarbiyya a cikin gida shine nan ke sa na waje idan yaro ya je yayi laifi a waje, na waje zai ji ƙarfin gwiwa ya ce zai kawo ƙarar shi ko ya hukunta shi. Amma ko in babu tarbiyya a nan, in babu tarbiyya a cikin gida, zai zamana shi wannan da aka yi mishi yana jin tsoro, yana jin shakkun a ce ya zo ya samu, ko yana jin shakku, yana jin bai isa da yaron mutum ba. Yaron ka yayi laifi a hukunta shi, ana ganin dan an isa da shi ne yasa aka hukunta shi, ba wai dan an ci zalun shi ba. Kuma haka ka so naka ne nan duniya ta ƙi shi, in ka ƙi shi kuma duniya za ta so shi. Duk da ba wai cewa aka yi ka bari a wulaƙanta shi ba, amma menene nan tarbiyya duka tana koyar da wannan, saboda dukan koyar zai koya wa mutum haƙuri. Kuma na san da cewa wa'inda suka girmi iyayenmu na da, wa'inda suke da shekara 30 ko 25 haka ko shekara 40 sama da haka, akwai wani rayuwan da suka yi a zamanin da wanda zaka ga idan yaro yayi laifi a gida ko in yaro yayi laifi a waje, kafin ma ya zo gida an gama hukunta shi a waje. Kuma sai dai kaga mahaifi ko mahaifiya ta fita tana ta gode, ko a ce in yaro yayi laifi ba a hukunta shi a waje ba aka kawo ma mahaifiyan ƙara ta fara me yasa, sai ka ce ba yaro ba, sai ka ce baku haifa ba, me yasa ku ba za ku iya hukunta shi ba, sai kun kawo min yanzu in bana nan ba za ku iya hukunta min yaron nan ba, sai lalle in ina nan. To a zamanin da kenan, sannan da tarbiyya take da ƙarfi. Amma yanzu kuma ba tarbiyya yake da ƙarfi ba, an ɗauki son yaro ne aka ɗora, an ɗauki son abun ne nan aka ɗora, soyayya aka ɗauka aka ɗora, wanda kuma ba a sanya tarbiyya ba. Kuma zaka ga yaro mara tarbiyya zai kasance a sangarce, baya ganin girman na gaba da shi, and kuma baya da manners of approach, bai san yadda zai yi ya tauna magana ba, bai san yadda zai yi tauna magana ba. Kuma rashin tarbiyya yakan kai mutum ga halayya daban-daban, musamman zaka same shi sata, shaye-shaye da wasu miyagun ayyuka da wanda bai kamata ba. Wala in ɗan gidan talaka ne nan ko ɗan gidan mai kuɗi, in dai babu tarbiyya to zaka same shi na wani miyagun ɗabi'an da bai kamata ba. Allah ya kyauta. Amfanin tarbiyya. Tarbiyya tana da amfani sosai sosai, wanda ni a nan ba zan iya kawo muku ba, sai dai in baku wasu daga cikin su, wasu ƙalilan daga ciki. Amma tarbiyya tana da amfani sosai wanda ba zan iya misalta muku ba, sai dai in baku wanda na samu. Na farko akwai tsarkake zuciya. Mutum mai tarbiyya zaka same shi kullum zuciyar shi a tsarkake take, bai da wani mugun niyya a cikin ta. Komai babban burin shi yaya za a yi ya taimaki wani, ko in ya ga wani a cikin halin neman taimako, babban burin shi ya taimaka mashi. Mutum mai tarbiyya kenan. And kuma yana da sauƙin rayuwa. Yana da sauƙin rayuwa mutum mai tarbiyya. Za ku ga like bai da ruwan ido, abin duniya bai dame shi ba, abin da ya samu ya gode, abin da bai samu ba shikenan zai yi haƙuri ya zauna. Sannan kuma mai tarbiyya zaka same shi kullum cikin farin ciki. Wallahi duk mai tarbiyya ka same shi kullum cikin farin ciki, babu wani abun da yake damun shi, ko da damuwa ta zo Allah yakan yassare mishi. Dan zaka samu bai sa abun duniya a ran shi ba, to ba za ta taɓa damun shi ba, yana cikin farin ciki. Kuma mai tarbiyya yana da kwarjini. Yana da kwarjini mai tarbiyya. Dan yana da the more yau mutum ya zo ya ko kai ne nan mutum ya zo ya wuce ya zo ya gaishe ka. A'a, mutum ka gan shi ladabi sama ladabi ƙasa, yana da tarbiyya ta ko ina. Sai ka zo ka tarar da cewa za a yi mishi wani abun da bai kamata ba. Ko da ba ɗan cikin ka ba, ko da ba ɗan uwanka ba ne, za ka yi ƙoƙari ko ka tsaya mishi sabida wannan tarbiyyan da.
Da yake da shi. To don Allah iyayenmu, mu iyayenmu, ko ba za ku so a ce ɗanka ne nan wannan ake mashi kalan irin wannan soyayyan ba, ake ganin shi da wannan haiban da kuma kwarjini, yana cika ido? And kuma bugu da ƙari, mai tarbiyya yana da samun girma da ɗaukaka. Idan mutum na da tarbiyya yana samun girma da ɗaukaka, dan mutum ne zaka same shi mai haƙuri, mai sauƙin kai, kuma mai son ci gaban al'umma. To shi ma Allah na ƙara bashi, Allah na ɗaukaka shi. Zaka ga kaman irin zaka wasu kaman mutum yayi asiri, amma ba asiri ne, na iko ne na Allah kuma da tarbiyyar nan da yake da shi. Na gaya muku, mai tarbiyya yana da haƙuri, yana da farin jini, yana da farin ciki, and kuma yana da kwarjini, kuma ga samun girma da ɗaukaka. To me zai hana iyayenmu ba za a kwaɗaitu da wannan ɗabi'an ba? Akwai ƙabilun da za ku ga, akwai wa'inda za ku gansu ƙabilu ne nan, ba wai lallai addinin mu ko ba addinin mu ba, amma za ku ga suna da duk inda yaron su zai ganka, ko da ka girme shi ko baka girme shi ba, ko ka haife shi ko baka haife shi ba, muddin idan zaka zo mutum zai nuna maka eh, kai na gaba da shi ne, zai baka girman ka. Wanda kuma wani ɓangare ba a irin haka. To me yasa? Me yasa iyayenmu, me yasa hakan yake faruwa? Dan Allah, shin ka taɓa ko kun taɓa haɗuwa da irin wa'innan yaran, ko kun taɓa haɗuwa da irin wa'innan mutanen da suke da kalan wannan ɗabi'an na tarbiyya, da kai ma da ka gansu sai ka sha ruwan jikinka, ka sha ruwan jinin, ka ja jinin jikinka na sanin cewa wane fa mutum ne kamili natsatstse? Kuma za ku ga kamilin mutum kowa yana son yayi hulɗa da shi. Mai tarbiyya kenan. An kuma gargaɗi. Iyayenmu, ina da gargaɗi da zan faɗa a nan gurin, shine lura da yara. Lura da yara yana daga cikin hanyar samun tarbiyya. An kuma hani idan suna wani abun da bai kamata ba, kada ku yi musu, ba wai kuyi dariya kawai yaro yayi abu ya gama ya mishi ha kaza kaza, ai yaro ne nan. Ba a yaranta a rashin ji, ba a yaranta a rashin tarbiyya, ba a yaranta a makarantar koyon tarbiyya, ba a kuma girma a makarantar koyon tarbiyya. Masu kallo da sauraro, kamar dai na faɗa muku a farko, suna na Abida Adamu, da fatan kuma kuna bibiyan shirin namu. In wannan ne farkon zuwanka, kada ku manta ku mana subscribing and ku yi liking, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu mu sanar da ku. Ina fatan za ku kuma biyo ni comment section in ji daga gare ku wani kalan shawara kuke bayarwa, menene nan, wani irin abu ne ya faru a unguwanku game da mutum mai irin mutum na tarbiyya ko a'a, no, he is not, bai da shi. Wani kalan abu ne nan ka taɓa facing, waye ya taɓa? Dan mai tarbiyya fa za ku same shi ko da ƙila yana, ko da Allah ya kyauta, ko da yana shaye-shaye, in dai mutum yana da tarbiyya za ka same shi yana da taimako, yana da kirki, yana da kuma son mutane. Amma kuma shi ma shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba. Allah ya kyauta, Allah kuma ya shirya mu gaba ɗaya. Iyayenmu, Allah ya shirya muku mu, ya shirya muku mu, ya baku kuma zuriya ɗaya ba mu ma Allah ya sa mu gane hanya mai kyau. Da fatan kuma za ku ci gaba da bibiyar shirin nan namu. Na gode, kuma so ku biyo mu comment section in ji ƙarin ra'ayoyinku, sannan kuma in ji kalan naku shawarwari da za ku ba da. An kuma masu son su tuntuɓe mu kai tsaye, muna da number mu da yake a rubuce domin neman ƙarin bayani, ko in kana da wani magana naka da kake son ka tattauna da mu, ƙofar mu a buɗe take. Na gode, na gode.